Ya rushe ofishin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano tare da sauke kwamishinoni guda biyar da sakataren gwamnatin jihar. Rundunar 'yan sanda ta rushe shalkwatar wata ƙungiyar zargi da yin barazana ga zaman lafiya jihar Akwa Ibom. A ƙetare kuwa, Somaliya da Habasha sun cimma matsaya dangane da takaddama akan tashar jiragen ruwa ta Somaliland. Mai saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkamu da kasancewa da kai a cikin labaran ƙasa da ƙetare na yau Alhamis ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 12 ga watan Disamba na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma domin jin cikakkun labaran bi da bi, sunana Abdulrahman Balarabe Isa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2025 ga haɗakar majalisun ƙasar nan a ranar Talata 17 ga watan Disamba da bana. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ne ya bayyana hakan yayin zaman majalisar da safiyar yau Alhamis. Akpabio ya sanar da cewa za a gabatar da kasafin kuɗin ne a zauren majalisar wakilai ta ƙasa. A baya dai shugaba Tinubu ya miƙa wa majalisar dattawa da ta wakilai takardar kasafin na matsakaicin zango da kuma tsare-tsaren kundin kasafin kuɗi na shekarar 2025 zuwa 2027. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi garan bawul ga majalisar zartarwa ta jihar Kano a wani mataki na ƙara inganta tsarin gwamnatinsa. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa, gwamna Yusuf ya bayyana cewa sauye-sauyen da aka yi da fara aiki zai fara aiki ne nan take. Waɗanda sauye-sauyen ya shafa sun haɗar da shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Kano Alhaji Shehu Wada Sagagi, wanda a yanzu aka soke ofishinsa, sai kuma sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda ya tafi dalilin rashin lafiya. A cewar Sunusi Bature Dawakin Tofa, gwamna Yusuf ya kuma tsige mambobin majalisar zartarwa guda biyar tare da sauya wasu mukamai domin inganta gudanar da ayyukan gwamnati a jihar Kano. Gwamnan ya umarci shugaban ma'aikata na fadar gwamnati da kuma kwamishinoni guda biyar da aka sallama da su kai rahoto ofishin gwamna domin duba yiwuwar sake musu wuraren ayyuka.
Waɗanda wannan gyara ko sauyi ya shafa sun haɗar da sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Abdullahi Baffa Bichi, da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano Alhaji Shehu Wada Sagagi, da kuma kwamishinoni biyar waɗanda suka haɗa da kwamishinan kuɗi da na ayyuka na musamman da na al'adu da yawon buɗe idanu da na ma'aikatar yada labarai da harkokin cikin gida da kuma kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma. Sauran kwamishinoni an canja musu gurare, wasu kuma an bar su a inda suke. Kuma mai girma gwamna ya ɗau wannan mataki ne a ƙoƙarinsa na tabbatar da ingancin ayyuka wannan gwamnati ta mai albarka domin tabbatar da roman dimokuraɗiyya ga al'umma wannan jiha tamu mai albarka.
To Allah ya sa hakan ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Kano da kuma jihar baki ɗaya. Gwamnatin jihar Kano ta yi wa majinyata sama da 10,000 da ke ɗauke da lalurar amosanin jini da kuma sama da mutane 900,000 daga bangarori daban-daban rajista ƙarƙashin shirin taimakekeniyar lafiya ta jihar Kano. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya bayyana hakan ne a yau yayin da yake ganawa da manema labarai a wani ɓangare na bikin ranar tabbatar da al'umma sun samu ingantaccen lafiya ta duniya. Ya kara da cewa shirin sun yi wa mutane 934,676 a rajista ga ma'aikata da kuma wasu masu zaman kansu, ciki har da masu ƙaramin ƙarfi guda 281,600.
Taken wannan rana na wannan shekara shine lafiyar al'umma tana kan gwamnati. Sannan ɗan ƙaramin take, kula da masu rauni. Muna da magani duk inda aka rubuta guda 100 aka samu 96 a cikin asibitin na jihar Kano. Wannan gwamnati ita ce ta ƙirƙiri ma'aikata ta musamman wacce za su kula da cututtuka masu yaɗuwa. Sannan akwai wata doka ita ma wadda ta tabbatar da cewa an sama wa al'ummar jihar Kano kula da lafiyarsu a kowane mataki kuma kowane ba tare da an samu matsala ta shekaru ko jinsi na mutumin jihar Kano ba, ko mai hali ko mara hali. Ita ma gwamnatin jihar Kano ta sa wannan doka hannu wanda yanzu haka tana nan tana aiki insha Allah.
Wakilin Bashir Faruk Dujamin ya labarta mana cewa shirin ya yi amfani da asibitocin gwamnati da masu zaman kansu guda 620 don samar da ayyukan kula da lafiya daga waɗanda aka yi wa rajistar. A cikin labaran, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ba da shawarar sake duba katin zaɓe na dindindin a matsayin hanyar tantance masu kaɗa ƙuri'a kawai a gaban A gabanin babban zaɓe na shekarar 2027, INEC ta kuma buƙaci a inganta ɓangaren zaɓe na ƙasar nan biyu bayan darasin da ta koya daga babban zaɓen shekarar 2023 da kuma sauran zaɓuka da ta gudanar. Da yake jawabi yayin wani taron da kwamishinonin zaɓe a Abuja, shugaban INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya ce takardun da ake fitarwa ta na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda ake baiwa mai kaɗa ƙuri'a ko kuma wanda ake fitar da shi daga shafin hukumar su kasance a matsayin isassun hanyoyi na tantancewa. Shugaban hukumar ya kuma ce nan ba da jimawa ba hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa za ta gabatar da bukatunta ga hukumomin da abin ya shafa ga majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai ta ƙasa domin dubawa. Mamba mai wakiltar Jos ta Kudu da ta Gabas Alfred Iliya Ayan ya sauya sheka daga jam'iyyar LP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Da cikin wani sako da shugaban majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya fitar a yayin zaman majalisar na yau, dan majalisar daga sau da ya sauya sheka ya yi kirarin cewa rikici da ake yi a jam'iyyar LP shine dalilin da ya sa ya sauya shekar. Majalisar ta shiga cikin rudani a yayin da wasu daga cikin mambobin majalisar suka sanya ayar tambaya akan abin da jam'iyyar take ciki. Shugaban marasa rinjaye a majalisar Kingsley Chinda ya ce saƙon bai tafi daidai ba da kundin tsarin majalisar ta ƙasa, saboda haka ya kamata a yi watsi da shi. Jam'iyyar Labour Party ta sanar da matakin da ta ɗauka na bin doka da oda domin kwato kujerun 'yan majalisar wakilai shida da suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa a makon da gabata. Jam'iyyar ta LP ta ce 'yan majalisar da ta yi zargin cewa sun yi amallar zaɓar su da kuma turbar da suka bi aka zaɓe su ya kamata a ce sun rasa kujerunsu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya tanada. A wani martani kan sauya shekar, Honorable Akande Iliya, wakilin Jos ta Kudu da kuma Gabas, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar LP Obiora Ifoh, ya yi Allah wadai da matakin tare da jaddada matsayin jam'iyyar tasu. Ya kuma kara da cewa dokar bata kare waɗanda bayan sun ci zaɓe a ƙarƙashin wata jam'iyya sai su koma wata jam'iyya ta daban ba, ba tare da sun ajiye kujerun nasu ba. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranci ganawar majalisar zartarwa ta ƙasa akan harkokin tattalin arziki karo na 147. Ganawar an gudanar da ita ne a fadar gwamnati da ke Abuja, wanda kuma gwamnoni da wasu mataimakan gwamnoni daga jihohi 36 da ministoci da shugabannin hukumomi da suka halarta. A ganawar karo na 146 da aka gudanar makonni 3 da suka gabata, majalisar zartarwa ta bai wa jihohi guda uku da birnin tarayyar Abuja a wa'adin mako guda da su gabatar da rahotannin su kan samar da 'yan sandan jihohi. Ta kuma bayyana damuwarta kan sabbin gyare-gyaren da aka yi na haraji, inda ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya janye don samun damar tuntuɓar ɓangarori daban-daban. A nan kuwa, ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ta kafa kwamitin ƙwararru da zai yi nazari akan kudirin gyara na haraji da ke gaban majalisar dokoki ta ƙasa domin fitar da shawarwarin da suka dace da yadda zai yi amfani a hukumomi da ma'aikatan gwamnati. Sakataren yaɗa labaran ƙungiyar Farfesa Tukur Muhammad Baba shi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau. A cewar ƙungiyar ta ACF, ta ce muhawarar da ake yi a halin yanzu kan shirin sake fasalin haraji da majalisar tattalin arzikin ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki suka bijiro da shi ya nuna cewa a zahiri ba a tuntuɓi ɓangarorin da ya kamata a kai ba. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta ce nuna rashin haƙuri da magoya bayan ƙudurin, musamman gwamnatin tarayya, ke yi na ganin an gaggauta aiwatar da shi ta halin majalisar dattawa yana bayyana ƙarara yadda ake son a yi ungulu da kan zabo a kan al'amarin. Rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom ta rushe shalkwatar ƙungiyar matasa ta Ibom, ƙungiyar da ke barazana ga zaman lafiyar jihar, tare da tsare mambobinta guda uku. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar, ASP Timfon John, ya ce ƙungiyar da gwamnatin da gwamnan jihar Umo Eno ya bayyana a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda ta riga ta fara samun makamai tare da fara ɗaukar horon sojoji. John ya ce aniyar ƙungiyar shine karya doka da oda a ƙarshen shekarar 2024 tare da samar da tashin hankali a sabuwar shekara.
Kakakin rundunar ta cikin wata sanarwa ya bayyana cewa za a rushe kowanne kadara da aka yi amfani da ita wajen aikata ta'addanci, musamman ayyukan cin amanar jihar, kuma za a bayyana masu kadarorin a matsayin waɗanda suka taya aka aikata laifi. Ƙungiyar yaƙi da safarar ɗan adam ta NAPTIP reshen jihar Kano ta karɓi mutane guda 10 da aka ceto daga yin safarar mutane. Kwamandan shiya na hukumar Abdullahi Babala ne ya bayyana hakan a yau a Kano a yayin da yake karɓar waɗanda aka ceto ɗin daga hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. A cewar sa, tawagar jami'an rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin CSP Bala Sha'ibu ne suka ceto su a ranar 7 ga watan Disamba da ƙarfe 2:40 a wani gida da ke Rijiyar Lemo a nan Kano. Baba da ya ƙara da cewa waɗanda aka ceto ɗin 'yan shekaru 22 ne zuwa 42, waɗanda suka ƙunshi mata guda shida da maza guda huɗu, inda ya bayyana cewa suna kan hanyar su na zuwa ƙasar Libya don yin aikatau. Kotun hukunta manyan laifuka da ke zamanta a Ikejin jihar Lagos ta ba da sammacin kama tsohon manajan darakta na hukumar kula da kadarori ta Najeriya AMCON, Ahmad Kuru, bisa zargin rashin halartarsa a gaban kuliya akan zarginsa da almundanar naira biliyan 76. Da shari'a Mojisola Dada ta ba da sammacin ne bayan da ta saurari korafin lauyansa Musa Posha San. Daga nan ne kotun ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 20 ga watan Janairun shekarar 2025 domin gurfanar da waɗanda ake tuhumar. Kafin yanke hukuncin, Shashori a cikin ƙarar da ya shigar mai ɗauke da kwanan wata 12 ga watan Disamba ya ɗau alkawarin kuma ya tabbatar wa kotu cewa zai gabatar da wanda yake karewa domin gurfanar da shi a ranar 20 ga watan Janairu na shekarar 2025. Ya kuma ce zai tabbatar da cewa Kuru ya halarci shari'ar da ake yi masa. Majalisar Dattawa ta gayyaci shugaban kamfanin Julius Berger Nigeria PLC, Pierre Lubas, kan kin martaba gayyatar da aka yi masa na kamfaninsa don samar da bayanai akan aikin babbar hanyar Odukpani Itu. Babbar hanyar Odukpani Itu dai suna jihohin Cross River da Akwa Ibom, wanda ya haɗa garin Odukpani a jihar Cross River zuwa Itu da ke jihar Akwa Ibom, wanda kuma ya kasance babbar hanyar sufuri da kasuwanci a yankin kudu maso kudu na ƙasar nan. A cewar wani kudirin da Sanata Osita Ngwu ya ɗauki nauyi, Julius Berger ya yi watsi da ƙin martaba gayyatar da aka yi masa don ba da bayani kan aikin da suka yi ta na hanyar, duk kuwa da karɓar kuɗi yawan da yawansu ya kai naira biliyan 18. Majalisar Dattawa ta kuma yi Allah wadai da matakin kamfanin da ma sauran masu kamfani na kin martaba gayyatar, wanda hakan ke nuna cewa sun raina majalisar dokokin ƙasar nan da kuma bata ikon tsarin mulki. Kwamitin tantance kadarorin jihar Edo ya ce ya gano yadda gwamnatin da ta shuɗe ta Godwin Obaseki ta ce ta ƙara kuɗin kwangilar aikin titin kilomita 17.5 daga naira biliyan 8 zuwa naira biliyan 16 a shekara guda. Kwamitin tabbatar da kadarorin gwamnati da kayan adamur ababen rayuwa ya ce ya gano hakan ne a lokacin da yake duba aikin sake gina hanyar Benin zuwa Abraka. Rahoton sun bayyana cewa an bayar da kwangilar ne ga kamfanin Insik Engineering Limited a ranar 16 ga watan Mayun shekarar 2023, yayin da aka fara aikin a ranar Satumba ta 2023. Da yake zantawa da manema labarai a yayin ziyarar, mamba a kwamitin Injiniya Abbas Brahima ya ce an sake duba aikin titin kilomita 17.5 inda aka ninka kuɗin sau uku daga kashi 100 da aka sanya. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya bayyana dalilin da ya sanya Majalisar Dattawa ba za ta iya hana ministan birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike kai tsaye hana shi rushe gine-gine da ke birnin tarayyar Abuja ba. Sanata mai wakiltar birnin tarayyar Abuja Ireti Kingibe ta gabatar da batun a yayin zaman majalisar, inda ta bayyana cewa rushe gine-ginen ya tsoma al'umma cikin mawuyacin hali, inda kuma ta roƙi majalisar da ta shiga tsakani tare da hana ci gaba da rushe gine-ginen al'umma. Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a jam'iyyar PDP ita ma ta goyi bayan buƙatar.
Yana mai cewa ya kamata a dakatar da rushewar har zuwa lokacin da aka samu sakamakon bincike da majalisar ke yi a kan wani al'amari. Sai dai Akpabio ya yi bayanin cewa ba za a iya dakatar da rushe gine-ginen ba sakamakon cewa wasu daga cikin ƙorafe-ƙorafen suna gaban kotu ya zuwa yanzu haka. A nan kuma, rundunar 'yan sandan birnin tarayyar Abuja ta yi horon wasu mutane guda bakwai da ake zargi da aikata fashi tare da ƙwace motoci guda 13 daga wajensu. Kwamishinan 'yan sandan birnin Rilwan Disu, wanda ya yi horon waɗanda ake zargi a gaban manema labarai a ofishin rundunar a ranar Alhamis, ya ce waɗanda ake zargin an tsare su ne bayan da aka samu bayanai na leƙen asiri. Ya ce tsare masu laifin suna da alaƙa da wata ƙungiya ƙarƙashin jagorancin wani Friday Oguche wanda ya tsere, yana kuma mai cewa waɗanda ake zargin suna gudanar da fashin ne a tsakanin Mararraba da ke Nasarawa da kuma birnin tarayyar Abuja. Ya ce uku daga cikin waɗanda ake zargin, waɗanda aka bayyana a matsayin Godwin Abba ɗan asalin jihar Benue da Abraham Anthony na jihar Kaduna da kuma Moses Obi daga jihar Cross River, dukkaninsu suna hannun jami'an 'yan sanda kuma ana ci gaba da gudanar da bincike.
Wannan project din yana son wannan project din yana son.
Labaran mai zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye a shafinmu na dandalin sada zumunta da muhawara na Facebook, har ma ku bayyana ra'ayoyinku bisa labaran da kuke ji yanzu haka. Karfe 7 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, daidai kenan da 6 da minti 17 agogon GMT da Ghana. Yanzu kuwa labaran zai ɗora. A ƙasashen ƙetare, ƙasashen Habasha da Somaliya a ranar Laraba sun amince su gudanar da tattaunawa don warware takaddamar da ta taso sakamakon yarjejeniyar da Habasha ta kulla da yankin Somaliya a Somaliland. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa biyu bayan tattaunawa da aka yi a ƙasar Turkiyya, inda ake ci gaba da gudanar da tattaunawar. Turkiyya dai na shiga tsakani ne a tsakanin ƙasashen guda biyu na gabashin Afirka, yayin da takun saƙa tsakanin su ya kaure tun bayan da Habasha ta rattaba hannu akan yarjejeniyar fahimtar juna da Somaliland a watan Janairu na bayar da hanyar filayen da ke gabar tekunta don kafa sansanonin sojojin ruwa. A maimakon haka, Habasha za ta amince da 'yancin kai na Somaliland, wanda Somaliya ta ce ya saba wa 'yancinta da kuma yankinta. Har yanzu a ƙasashen na ƙetare, jagoran 'yan tawayen ƙasar Siriya da suka kutsa kai cikin Damascus tare da tura bararren shugaban ƙasar Bashar Assad ya tsere zuwa ƙasar Rasha. Ya ziyarci wani masallaci da ya saba halarta tun yana matashi a unguwar da ke wajen birnin Damascus a ranar Talata. A cikin masallacin Imam Al-Shafi'i da ke unguwar Maizai, Abu Muhammad dai Al-Julani ya yaba da ƙoƙarin mayakansa da cewarsa sun karɓi ragamar mulkin ƙasar Siriya ba tare da wani tallafi ko goyon baya daga ƙasashen waje ba. Dakarun 'yan tawayen Siriya na ƙarƙashin jagorancin wata ƙungiya mai suna Hayat Tahrir al-Sham ko kuma HTS, wacce asalinta ɓangare ne na Alka'ida amma ta rabu a shekarun da suka wuce. Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya suna ɗaukar HTS a matsayin ƙungiyar ta'addanci ta ƙasashen waje. Alshara dai ta yi ƙoƙarin tabbatar wa 'yan ƙasar Siriya cewa ƙungiyar ta fi ra'ayi matsakaici ba kakkausa ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shirin tallafawa harkokin kiwo da tabbatar da juriya, L-PRES a taƙaice, ya sanar da shirin gina wuraren shan ruwan dabbobi guda 88 a wasu yankuna na garuruwa da makiyaya ke kiwo a jihar Kano, a ƙoƙarin inganta kiwon dabbobi da kasuwancinsa a Najeriya. Babban jami'in shirin na L-PRES a jihar Kano, da Salisu Inuwa, wanda ya bayyana hakan a wajen taron ƙara wa juna sani na kwana ɗaya da aka shirya wa ma'aikatansa a Kano, ya ce za kuma a yi gyara tare da kafa sabbin cibiyoyin kiwon lafiyar dabbobi a cikin A cikin shirin da ke samun tallafi daga Bankin Duniya na tsawon shekaru 6. Inuwa, wanda ya samu wakilcin jami'in bibiyar ayyuka na shirin Dr. Ahmad Abubakar, ya ce wasu wuraren da aka tsara yin gyare-gyare sun haɗar da asibitin dabbobi na Kwandila da ke Tarauni da kasuwannin dabbobi na Ɗanbatta da Wudil.
Da asibitoci na dabbobi za a gyara su, musamman asibitin Kundila da sauransu. Za a gyara manyan kasuwanni na dabbobi kamar kasuwar Wudil da kasuwar da ke Ɗanbatta. Za a gyara kasuwar tsuntsaye da kuma yadda ake yanka su na kaji, wadda take a Janguza da wadda take a cikin kasuwar Sabon Gari. Kuma muna tunanin ma mu duba kasuwar Tarauni da kasuwar Sharda mu ga mai zamu yi. Sannan kuma akwai famfon burtsatse mai amfani da hasken rana wanda ake so a samar da shi a kusan kowace local government a inda Fulani suka fi yawa.
Da take magana tun da fari ta bakin jami'ar hulɗa da harkokin jinsi ta Kano, Ummi Sarki Abubakar, kwararriya kan harkokin jinsi ta ƙasa a shirin na L-PRES, Fadimatu Aliyu Baba Kano, wadda da sha alwashin ƙara yawan shigar mata a fannin kiwon dabbobi zuwa kaso 30% yayin da horaswar ke mai da hankali a kan hana cin zarafi tsakanin jinsi da kuma samar da hanyoyin tuntuɓa da sanya hannu kan ka'idar aiki domin tabbatar da cewa ba a ƙetar iyaka ba wajen take mutunci ko kuma take mutuncin kowa ba.
Muna kallon mata kamar su ne suke da rauni a cikin al'umma, kuma akwai su da yawa a cikin makiyaya, kuma za mu tabbatar cewa mun yi ƙoƙari mun wayar da kansu, su ma sun shigo an dama da su a cikin wannan shiri. Masu buƙata ta musamman su ma wani sabon shiri ne da shi wannan L-PRES yake duba da su, ba a so a basu a baya saboda.